أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci Alhamis wanda ya kasance 26 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan 8 2024. Ci gaba da karatunmu na littafin Bulugul Maram, a yau za mu tashi babu shahadat, babin da yake magana akan shaida. Ya ya kamata a yi shaida ko kuma suwa za a karɓi shaidar su. Insha Allah a cikin wannan babin za mu karanta da yardan Allah madaukakin sarki. Hadisi na farko a cikin wannan babi ya ce an Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: ala ukhbirukum bi khairi shuhada huwa alladhi yati bi shahadati qabla an yus'alaha. Daga Zaid bin Khalid al-Juhani, Allah ya da shi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ala ukhbirukum bi khairi shuhada, shin in ba ku labari game da wanda ya kasance mafi alkhairin shaida ko kuma masu shaida? Ya ce huwa alladhi yati bi shahadati, shine wanda zai zo da shaidarsa kabla an yus'alaha, kafin ma a tambaye shi. Wanda yake da yaƙini ya tabbatar cewa abun da aka yi din yana da shaida a kai, ba mai shaidan zur ba kamar yadda za mu karanta a hadisi can gaba. Lalle tabbas mutum ya kasance abun da zai ba da shaida ya kasance ya san shi ƙwarai da gaske. Ko da shakka mutum yake, to ba a buƙatar wannan shaida shi. Ya kasance yana nan abun da lokacin da aka yi wannan aikin ko maganan, ya kasance yana nan cikin shaidai, to shi yake buƙata ya kawo shaida. Amma ba ga wanda baya nan ba a bashi labari ya zo ya ce zai shaida. Don haka ce wanda shine wanda zai zo da shahadarsa yana iya ma ya faɗi ga abun da ya faru ba sai an gaya mishi ba ko ba san tambaya ba kaza da kaza. Shi da kanshi zai iya zuwa ya bayyana abun da ya faru a wannan lokacin. Kamar yadda malamai suka fassara mana shahada ko kuma shuhud, ya ce shine hudur, ya kasance mutum yana halacce lokacin da ake wannan abu ne. Kenan abun da ana buƙatan, ya ce li'anna shahida mushahidun lima gaba an gairi, ya ce domin shi mai shaida yana ba da shaidan ne abun da waninsa baya na aka yi shi. Duk abun da ya ɓacewa wani, to shi kuma yana na aka yi wannan abun, to shi ne ya da mai shaida. Don haka ya kasance yana nan lokacin da wannan abun ya auku, ko aka yi maganan ko aka yi aikin, yana nan zaune ko kuma yana gani. Sai hadisi na gaba ya ce wani Imran bin Husayn radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna khairakum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yakunu qaumun yashhaduna wa la yustashhadun wa yakununa wa la yutamanun wa yanzuruna wa la yufun Wa yasharu fihi musimama. Daga Imran bin Hussein, Allah ya shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, inna khairukum qarni, ya ce lallai karnin da yafi alkhairi shine wanda ni nake ciki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Summa alladhina yalunahum, sannan sai wanda suke biye da su. Summa alladhina yalunahum, da wanda suke biye da su. Thumma yakunu qaumun yashhadun, sai ya ce sannan a samu wayansu mutane wanda suke shaida, wala yustashhadun, amma su ba a shaida a kansu. Wa yakhununa wala yutamanun, sannan kuma suna ha'inci, ba a amincewa da su. Wa yanzuruna wala yafun, sannan za su yi bakance, sannan ba za su cika wannan bakancen da suka yi ba. Wa yasaru fihi musimamu, sannan kuma za ka ga a jikinsu yana bayyana cewa suna da kiba ko kuma manyan gaba na jikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karnin da ya fi shine wanda yake ci. Kenan ba mu isa ko kuwa ba wani karnin da ya kasance ke da alkhairi fiye da karnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a ciki. In aka ce karni ko shine century ko kuma shekara 100. Shekara 100 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a su, su ne shekarun da suka fi alkhairi. Su ne za ka samu mutane na ƙwarai wanda za su fito su faɗi gaskiya. Kenan wannan hadisi yake nunawa kusan kowanne bayan wani karni ko su shekaru, to lalacewa al'umma yana karuwa ne, lalacewansu yana karuwa. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda alkarnin da yafi shine wanda yake cikinsa. Su ne wanda suke riƙe dokokin Allah madaukakin sarki. Shi yasa sahabbai radiyallahu anhum idan suka karanta aya ko suka haddace shi, to sai sun aikata shi a aikace. To kaga mu kuma a yau mutum zai haddace Qur'anin gaba ɗaya, amma in kai mu'amala da shi sai ka ji sai a hankali. Allah ya shirye mu. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karnin da yafi shine wanda shi yake ciki. Karnin da yafi alkhairi shine karnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Kenan wannan shekaru guda 100 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin su da shi da sahabbansa, to su ne shekarun da suka fi alkhairi, su ne kuma mutane na ƙwarai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ɗayan ku zai ciyar koda kamar Uhud ne, bai isa ya kamo sahabi guda ɗaya ba. Kai kwata Qur'ani ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ya ce ba za ku kasance daidai ba da wayanda suka yi yaƙi ko suka ciyar kafin a yi Fathu Makka, wanda da su aka yi hijira, aka yi yaƙin Badar, aka yi Uhud da sauran yaƙoƙa, suka zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kaga a yanzu sai ka ji wani yana ce maka yana wani sahabi zai ce zai mishi gyara, ko kuma ma ya ce zai tsine masa. Duk a wannan ƙarni mun same shi. Za ka ga wani yana ƙoƙari ne zagi wani sahabi. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya mai fari cewa karninsa shi yafi. Kuma in ka ce za ka zagi sahabi, ya za ka yi da ayoyin da Allah madaukakin sarki ke ce musu radiyallahu anhum wa radu'an, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Ya za ka yi da irin wannan ayoyin wanda Allah madaukakin sarki ce hakika ya yarda da su, laqad radiyallahu anil mu'minin, hakika Allah madaukakin sarki ya riga da ya yarda da sahabbai. To ko kai yanzu baka yarda da su ba, baya cutar da su. To kaga darajar su ta fita mu. Shi yasa yawanci wani lokaci idan mutane ma suna baka wani falala sai ka ji ta ta yi yawa, ta wuce oba. A ce za a baka ladan annabawa, to ko sahabi baka isa ka kai shi lada ba, ko sahabi bai ka ci annabi. Shi yasa wani lokaci idan mutane suna so, in kana karanta hadisai da suke kwadaitarwa ko mu ce mawdu'at wanda ake kawo hadisai wanda ba ingantattu ba, sai ka ji ana ce a faɗi falalan abu Wanda sai a ce za a baka falalan annabawa kaza. La yastawi, mutum bai isa wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma karnin da yafi alkhairi shine karnin da yake ci. Thumma alladhina yalunahum, sannan sai kuma ɗari na biyu, sai karni na biyu. Idan aka cire shekara 100 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu na farko, su ne wanda suka fi alkhairi. Sannan sai ɗari na biyu wanda suke biye da su. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa alladhina yalunahum, sannan sai wanda suke biye da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira karnoni guda uku kawai: karnin da yake ciki, sannan wanda suke biye da su, sannan wanda suke biye da su. Idan ka duba kaman ka iya cewa shekara 300 kenan kacal su ne wannan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne wanda suka fi alkhairi. Shi yasa a yanzu kafin ka samu wanda zai riƙe maka amana sai ka sha wahala. Amma da zamani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ji, ko kuma magabata din, sai ka ji mutum yana wucewa ya ci dan itace a gonan mutum, yana neman ya zai gafarta mishi dan koyan dibino da ya ci guda ɗaya. Ko kuma yaro ne zai ɗauka ya ci, a sa yatsa cikin bakinsa ya don ya amayar da abin da ya ci ɗin nan. To kaga wa huwa sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance abun gaskiya, mai gaskiya kuma abun gaskatawa. Kaga ya ce karnin da tafi ita ce wacce yake ciki, sannan sai wanda suke biye da su, sannan wanda suke biye da su. To daga nan fa idan ka duba kuma karnonin guda uku, 300 kenan. Yanzu muna wajen karni na 14, muna ƙoƙarin shiga na mai 15 a cikin karnonin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In ka duba daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina zuwa yanzu wajen karni 14, ana ƙoƙarin shiga na biyar ɗin ma, karni wajen 15. To sai ce thumma yakunu qaumun yashhaduna wa la yustashhadun. Sannan sai ce sannan sai aka samu wayansu mutane wanda su suna shaida, amma su kuma ba a shaida a kansu. Idan suka faɗa bara a karɓi maganarsu, sai dai kawai musu shaida, za su shaida ka, amma kawo a cewa ne kaza. Kamar yanzu yadda muke ciki al'amari a rayuwar mu yau, in ka duba akwai ha'incin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wa yakhununa wa la yutamanun, suna ha'inci ba amincewa da su. Kuma a yau kusan za ka samu muna da kashi 80 akwai wannan ne. Lalla ka samu kashi 20 cikin 100 su ne za ka iya kuyi mu'amala watakila ku wanye lafiya. Wa yakhunun wa la yutamanun, ya ce suna yin ha'inci amma ba a amincewa da su. Kuma wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yana daga cikin me alamomin munafiki: idza hadatha kazzaba wa idza tumina khana, idza wa'ada aklafa wa idza tumina khana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan yayi alkawari zai saba, in aka amince da shi ya ha'inci, sannan yayi magana kuma zai karya a cikin maganar shi. To idan mutum ya haɗa wannan abubuwa guda uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya da munafiki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to yana daga ciki idan tafiya ta yi tafiya, to mutane za ka ga suna ha'inci, ba kai saka amince da su ba. Ba za ka ji mutu ya ce ma ya amince da wani, musamman abun tausayi abun da ya shafi wannan ƙasar tamu mai albarka. Ba kai saka ajiye abu ba ka ta yi tafiyan ka ka bashi. Bai zai yiwu ba ka ce ka bar, misali yanzu a ce abun hawa ka bar makulli a ciki ka tafi. Kai wani wurin ma ka kulle ma kana jin tsoro in ka fita tafi, kafin ka dawo wani zai zo ya ɗauke ko zai bari. Kaga babu mai wannan aminci, akwai khiyana, akwai mai ha'inci. Mutum yana marmarin abun da ba nashi ba.
Wanda ranar gobe kiyama idan ya je kuma zai mayar mishi. Kuma in ka mayar mishi, kai a ɗauki ladan mutum a bashi. Sannan shi ko wanda ya wannan laifi a ɗauko laifin wancan a mai a sa mishi. La yakhunun wa la yutamanun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yayi mai zamani da mu. In ka duba wannan akwai shi a yau a cikin al'ummar mu. Akwai ha'inci yayi yawa fiye da mai aminci. Wa yanzuruna wala yufun, sannan za su yi bakance amma ba za su cika ba. Mutum zai alkawari wa Allah madauki sarki, ya Allah, in na kai min kaza zan yi kaza, ba zai cika ba. Duk abun da aka yi bai zai cika ba, amma zai yi bakancin, zai iya cewa ya Allah, in kai min kaza zan yi kaza, to amma bai zai cika ba. Don haka wannan yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin karnoni da suke biye da shi za a samu wannan al'amari. Kuma a yau gashi nan kana samu. Kai wani zai iya rantsuwa ma akan ƙarya, duk ana yi. To duk wayannan nu yake nuna mana cewa mai lalacewan ƙarnoni da suke tafiya. Idan ka ga jiya sai ka ga me, in ka ga yau kai ka ce ƙara jiya da dama-dama, in ka ga bana ce ƙara bara ya fi sauƙi. To haka rayuwan take ta yi. Sai wanda Allah madaukakin sarki ya tsiratar da su, ya bar su da imani, suka yi ƙoƙari suka riƙe imaninsu, su ne kuma kalilan, su ne suka fi kaɗan. Amma har a yau ɗin ba za ka rasa mutanen ƙwarai ba, akwai su. Har yau da akwai mutane na ƙwarai, akwai bayin Allah na ƙwarai wanda suke ƙoƙari suke cika alkawari ko ba za su maka ƙarya ba, akwai su. Amma sai dai su suka fi mai kankanta, su suka fi kaɗan a cikin al'umma. Sannan ya ce wa ya sarrafa mus simamun, sannan kuma za su bayyana maka jikinsu ko kuma gabansu yadda Allah mana sarki halicce su. Kaman ka ce kai komai suka samu su ci suke yi, yaki halal yaki haram. Don haka lallai ne to kaga wayannan ba za ka samu mai ba za ka samu shaida a cikinsu ba. Amma ƙarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu. Kai uwa uba ma mutum zai kawo ya faɗi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga laifin da na yi, a hukunta ni shi da kanshi. Shi yasa wata da ta yi zina ta zo ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi zina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kaucewa har ta faɗa so guda uku, so uku. To da ya zo aka mata rajmu aka jefe ta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai sallace ta. Sahabbai suka ce za a sallaci mazinaciya? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a raba imanin ta mutanen Madina, ai da zai ishe su. Saboda me? Imaninta da tsoron Allah ta ne yasa har ta zo ta gabatar da kanta. Sai hadisi na gaba, wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tajuzu shahadatu kha'inin wala kha'ina wala dhi gimrin ala akihi wa tajuzu shahadatu al-qani li ahli al-bait wala tajuz shahadatu al-qani li ahli al-bait, rawahu Ahmad. Daga Abdullahi bin Amr Allah ya da su kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la tajuzu shahadatu kha'inin wala kha'ina. Yace baya halatta a ce mai ha'inci namiji ko mai ha'inci mace su yi shaida. Duk wanda aka san mai ha'inci ne to bai kamata a sa shi cikin wanda masu yin shaida ba, ko mace ne ko namiji. Mutumin da aka san zai faɗi ƙarya to bai kamata a karɓi shaidarsa ba, ko kuma za a iya ba shi kuɗi ya ha'inci ya faɗi ƙarya.
To ba a bukatan shaidan wannan. Da haka sai an ga mutum cikakke kamili, kuma kafin ya shaida ya mishi wazi cewa ya ji tsoron Allah madaukakin sarki. In yi ƙarya ya san mai ga sakamakon ƙarya ne. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to kha'in wa kha'ina, da mai ha'inci namiji da mace, duk wayannan guda biyu ba sa yin shaida, ba a karɓan shaidarsu. In dai matuƙar har ya bayyana cewa su mai masu ha'inci ne. Mutum ne wanda ba shaide shi da gaskiya ba, kowa ya san shi da ƙarya da ha'inci. To ba buƙatan kuma ya da shi zai shaida a kan wani. Ya ce wala zai gimrin ala akihi, ko kuma wanda yake da jin haushin wani ko yake hasadarsa. Yana jin haushin wane, sai aka ce to ya zo ya tsaya mishi shaida. Ga wane ya yi laifi, ana zarginsa da ya yi laifi kaza, sai a ce a nemo maƙiyansa masu jin haushinsa a ce to ku zo ku shaida shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi haka ba. Saboda su dama kullum ƙoƙarin su su ga bayan shi suna jin haushinsa, akwai alhikdu tsakanin shi da su, shine suna jin haushinsa kowane lokaci, suna jin wuya. To wannan bai kamata ce irin wannan mutumin ne zai mi shaida ba. Mutumin da suke zaman lafiya da shi kuma mai aminci, ba kuma mai ha'inta ba, shi ne kamata ya zo ya shaide shi. Ya ce wala ta juzu shahadatul qani'i li ahlil bait. Ya ce kuma haka mai hidima ko ba wanda ake mulka bai zai zo ya yi shaida wa iyayen gidansa ba, don zai iya ya gani su ne masu taimaka mishi. To kare zai faɗi gaskiya a kansu, ba kowa zai faɗan gaskiya a kan mai gidan shi ko kuma mutanen gidan shi ba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shi ma ajiye shi gefe. Ya ce ko kuma wanda yake ma yana neman abinci ne bai da abin da zai ci, sannan kuma yana gani watakila su ne masu bashi abinci ɗin, yana ƙarƙashin su mai musu hidima. To wannan kar a ce shi zai zo ya shaida, a'a, a samo su daban. To wayannan kalan mutane guda uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba sa yin shaida ko kuma ba a karɓa, baya halatta a karɓi shaidar su, mai hayinci mace ko namiji, da kuma wanda yake jin haushin wani, sannan kuma da wanda yake wa wani hidima yana ƙarƙashinsa, shi yake kula da shi. To bai kamata a sa shi cikin wanda za su mishi shaida ba, da wataƙila zai iya rufe wani abu bai zai bayyana komai da komai ba. To sai aka ce to wayannan a ajiye su gefe, kenan dole a samu wanda yake da aminci, a samu ko wanda suke zaman lafiya da wanda zai wa shaida, sannan kuma a samu wanda yake da abun hannu baya tsammani ga wanda zai tsaya wa shaida ne, baya tsammanin wani abu gare shi. Sai hadisi na gaba ya ce wani Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la tajuzu shahadatu badawiyyun ala sahibil qarya. Daga Abi Hurairah Allah ya daɗe shi annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lallai ya ji manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yana cewa la tajuzu shahadatu badawiyyun ala sahibil qarya, ya ce ba halatta ga wanda yake kawai ya kasance shi zai wa ɗan gari shaida. Kenan kada samu yawanci mutumin da ya kasance daga kawai, to za ka ga fahimtan shi da sanin ilimi ko rayuwa akwai bambanci.
To shi yasa kara ɗauko shi ma daga wani wuri a ce ya zo wanda yake cikin gari mai shaida. Su ya kasance dai a samu suna wuri guda ɗaya, kuma a samu shaida ɗin lokacin da abun ya auku yana nan domin ya ba da shaida mai kyau. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه خطب فقال: إن أناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن الوحي قد انقطع، وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم. Daga Umar bin Khattab, Allah yarda da shi, annahu khataba faqala, lalle sai na Umar yayi khutuba sai yake cewa: inna unasan kanu yu'khaduna bil wahyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace lalle mutane sun kasance ana kama su ne da wahayi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana samun wahayi kenan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko idan mutum ya laifi za ya kama shi, yanzu Qur'ani zai so ko ya faɗi ga laifin da ya yi. Sai ce wa innal wahya qad inqata'a, ya ce sai dai tabbas a yanzu wahayi ya riga da ya yanke. Wa inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Yace sai dai mu a yanzu muna kama ku ne da abun da ya bayyana gare mu daga ayyukanku. Kenan zamani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya laifi, to Allah madaukakin sarki zai iya soko da aya a kai ko aka mishi sharri. Misali Aisha radiyallahu anha, lokacin da aka mata ƙazafi sai Allah madaukakin sarki ya soko da ayoyi ya wanke ta. To kaga a wannan zamanin, amma in baka da lokacin an tafi, da ce an tafi kaman zahiri kamar yadda sai na Umar radiyallahu anhu yake faɗa nan, to kaga da Aisha radiyallahu anha sunanta ya ɓaci a rayuwar duniya. To amma Allah madaukakin sarki sai ya soko da ayoyi wanda kowane lokaci ana karanta su a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Nur. Allah madaukakin sarki ya soko da wannan ayoyin ya tsarkake ta. To shi yasa sai na mare ce to lallai fa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ana sauke wahayi. To duk wani mai laifi ma ba matsala, ba sai an ce a nemi mai shaida ko kaza ko kaza ba. In ba faɗi gaskiya ba dai yanzu na aya zai so. Kai su kansu suna jin tsoron cewa a soke aya ta ƙaryata su, shi yasa ba sa ɓoye gaskiya ne. Don duk abin da kai yanzu na Allah madaukakin sarki zai iya mai sokar da aya ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da wani ya shi. Ga su Ka'ab lokacin da suka ki zuwa yaƙi, Allah madaukakin sarki ya sokar da mai wala salasatil ladina kullifu, ya ce aka saukar da wannan ayoyi, Allah madaukakin sarki ya bayani a kansu. To kaga a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sauƙi, za a samu aya zai soko ya faɗi yadda al'amari ya kasance da gaske. To sai ya ce wa innal wahaya qad inqata, ya ce to sai dai yanzu wahayi ya riga da ya yanke, yanzu ba wahayi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A riga da an sokar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina, cewa yanzu an sokar muku da addinin ku. Ko Allah madaukakin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau an cika muku addinin ku. Kamar yadda magabata suke fassara cewa wannan yana daga cikin ayoyin da suka kasance ayoyi na ƙarshe da aka sokar, kuma suke nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama aikinsa, kuma shi kadai ake wa wahayi, babu wani wanda aka yi wahayi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa sai na Umar sai ya ce wa innal wahya qad inqata, sai dai fa yanzu wahayi ya riga da ya yanke, babu wani wahayi da za a sake. Sai ce wa inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min amalikum, ya ce sai dai fa mu a yanzu kowaye za mu kama shi ko za mu hukunta shi da abin da muka ga yake aikata. In ka zo a yi aiki da zahiri, abin da yake baɗini kuma wannan Allah mai sarki shi ya sani. Shi yasa a wani wuri manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mu fa za mu miku hukunci ne daidai abin da muka sani.
Amma ya ce duk wanda na ɗauki wani hakki na wani na bashi ya karɓa, to ya san cewa ya karɓi wuta ne. So ya rage gare shi in ma ya ci, in ma ya mayar. Tunda ai mai gaskiya ya san gaskiya, mara gaskiya shi ma kuma ya san kanshi. Shi yasa yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga mutum kenan. To haka sai na Umar shi ma ya ce to kusan cewa a yanzu tunda ba wahayi, to mu fa za mu yi abin da ya fitan mana zahiri ya bayyana gare mu, to shi za mu hukunci a kai. Amma kowa mai gaskiya ya san gaskiyan shi, mara gaskiya ya san menene wannan sakamakonsa. Don haka dai abin da ya rage gare mu shine idan mutum ya faɗi gaskiya shine zai kuɓutar da shi, idan ya faɗi ƙarya kuma ya jira akwai ranar ƙin dillanci, ranar da wanda ka cuta zai zo, da wanda aka cuta da wanda aka cutar dukansu za su zo a ranar, kuma Allah maɗaukaki sarki zai mai hukunci. Shi yasa ranar kiyama rana ce guda ɗaya, sai dai mutum ya riga ka mutuwa kawai. Amma ranar da za a yi hisabi rana ce guda ɗaya, kowa yana nan. A wannan ranar kowa yana nan. So bere ka ce ko kana nan a duniya za a yi hisabi, sai ka je lahira kowa da kowa yana nan za a yi mai hisabi. Shi yasa sai ce wa inna ma naqudukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Yace lalle mu fa yanzu za mu kama ku ne abun da ya bayyana gare mu, amma abun da bai bayyana ba bara mu iya mu yi hukunci a kai ba. Sai dai kowa ya san cewa idan mutum ya karɓi haƙƙin wani, to ko da kuma an bashi, in dai ya san ba haƙƙinsa ba ne, to ya san cewa zai mai da shi ranar gobe kiyama. Wa Nabi Bakrata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu adda shahadatu zuri fi akbaril kaba'ir. Daga Abi Bakrata, Allah ya yarda da shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ce annahu adda shahadatu zuri fi akbaril kaba'ir. Yace lalle ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya irga shaida zur daga cikin manya-manyan kaba'irai. Shahadatu zur shine wanda zai zo ya faɗi abu wanda bai sani ba, ko kuma ya san ƙarya ya faɗa, ya san cewa ƙarya yake, amma zai zo ya tsaya shaida ne ƙarya yake, ya san cewa abun da ya faru ɗin ba haka ba ne, yadda yake faɗa ya san cewa ƙarya ce. To manzo Allah sallallahu alaihi ya irgo su cikin manya-manyan kaba'ir, manya-manyan laifuffuka wanda za su kai mutum wuta. Idan aka ce alkaba'ir, su ne laifuffukan da Allah madaukakin sarki ya haramta, kamar shan giya ko zina ko kashe mutum, duk wayannan kaba'ir ne. To kuma su ne wanda malamai suke cewa mutum ba za a yafe mishi ba sai ya je ya cika sharuɗan tuba, ya je ya tuba kuma ya bi dukkan sharuɗan tuba ɗin. To kaga shahadatu zur yana daga cikin manya-manyan kaba'ir kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma inda malamai suka fassara mana shaidar zur a wannan kai, sharaɗin a karɓa maka mai tubanka shine kai nadama abin da ka aikata, kai niyya ba za ka sake aikata wannan laifin ba a cikin abin da ya rage daga cikin rayuwanka, sannan ka bar sabon a yanzu, sannan hakkin mutum ne ka mayar mishi. To kaga shaidar zur kuma tana daga cikin wanda watakila wani ne ka je aka cutar da shi, ya za ka je ka fuskance shi ka ce mishi ya yi haƙuri ya yafe ka lokacin da ka zo ka yi shaidar nan na ƙarya ce kai. To kaga shi yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ba ku labari daga cikin manya-manyan kaba'ir rai guda uku, ya ce shine shirka da Allah, sannan kuma da wulakantar da iyaye, sannan da kuma maganar zur, qauluz zur. Abubuwa guda uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira. Yace mutumin da ya hada Allah da wani da kuma saba wa iyaye, sannan kuma da qauluz zur, suna layi guda ɗaya. Kaga babban laifi ne mutum ya sai yana shaida akan abun da bai sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika Kana anhu mas'ula. Kar ka tsaya akan abin da baka san shi. Ka san cewa abin da ka faɗa ko inna sam'a, abin da ka ji ko ka ji ka gani, duk wannan Allah wani sarki zai tambaye ka game da su ranar gobe kiyama. To yana daga cikin akbarul kaba'ir shine mai shahadatu zur. Ka zo kai shaida ta ƙarya, ka san cewa ƙarya ne kuma kai kake. Duk abin da baka da yaƙini a kai, to kar ka tsaya a kai ka ce za ka shaida. In ba haka kana cikin hatsari. Yana daga cikin manya-manyan kaba'ir, layin shi ɗaya da shirka wa Allah maɗauki sarki. Kaga watakila yanzu wani zai yi shaidan wani zuru, amma bai zai ce zai mai shirka da Allah maɗauki sarki ba. In ka ce mishi ya je wajen boka ko ya kashe mutum ko ya sha giya ko kaza ko kaza, ce bai zai yi su ba. To amma dai a wajen girman laifi duk suna tafiya hannun riga. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. Da ya lissafo abubuwa guda uku, ya ce shine wannan shirka da Allah, sabawa iyaye, sannan kuma shahadatu zur ko qaulu zur, mutu ya shaida ta ƙarya. Allah ya shirye mu. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin tara shamsa? Qala na'am. Qala fa ala mithliha fashhad aw da'. Daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya yarda su, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani mutum, ya ce tara shamsa, shin kana ganin rana? Kaman ka ce a tara shams, shin kana ganin rana? Qala na'am, sai ce eh ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin rana. Qala ala misliha fashhad aw da. Yace to kamar inda kake ganin ranan nan, to shaidan da za ka yi, in ma ka yi shaida, in ma ka yi shiru. Shin abin da kake faɗan nan, shin ka gan shi kamar yadda kake gani wannan ranar? Ko ka sani kamar yadda kake gani ranar nan kana sanin ta? Ka ga yana daga cikin manya-manyan halittun Allah maɗaukaki sarki a bayan ƙasa ko. Yana daga cikin abin da malaman tauhidi suka kawo mana, suka ce ma akbaru ma nara min ayatin lahi, ayoyin Allah masu girma shine akwai rana, aya ce min ayatin Rahman. Ba wanda za ka tambaya ce ma yana wuya da a ce mutum bai san me rana ba. To ya ce kamar inda kake ganin ranar nan, kuma kaga rana tana da haske, bai da ce watakila inda wata ne ma za a ce akwai ɗan duhu-duhu watakila. To sai aka ce rana. To shaidar da za ka yi ta kasance akwai haske, ka sani ƙwarai da gaske. Abin da za ka ba da shaida ɗin kana da ilimi a kai ƙwarai-ƙwarai, ba da wasa ba. Ka san shi ko za ka yi bayyana shi kamar da za ka kake ganin rana a yanzu a bayyane a gare ka. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to akan haka in dai har kana ka tabbatar da shaidanka, ko kai shaida ko ka bari. In ka tabbatar cewa shaidarka gaskiya ne to kai, in kuma ka san ƙarya ne to ka barta. Wa anhu radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qada bi yaminin wa shahidin. Daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya dare su, anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qada bi yaminin wa shahidin, ya ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci da rantsuwa kuma da mai shaida. Kenan ana yin rantsuwa idan mutum bai da shaida, sai rantsuwa ko kuma ya kawo shaida. Kuma kamar da Alkur'ani ya zo shine idan za ka kawo shaidan mace, to mace tana zaman namiji ne guda ɗaya. Allah mana sarki ke fa lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atan. In shaidan mutane biyu ake buƙata, in ka kawo mutum ɗaya da mace ɗaya bai isa ba, sai kawo mata guda biyu shine ake buƙata. Kenan dole a kawo mai shahid, in ma ka kawo mai shaida ko kuma ka rantse, ko mutum ya rantse in bai da wanda yake da shaida. To duk wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci da su, inda aka samo mai shaida ya mishi shaida ko kuma ya rantse Ya tabbatar da hakkinsa. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da wannan dama ɗin. Sai babi na gaba yake cewa babu da'awa wal bayyinat. Babin da yake magana akan cewa mutumin da yake kira cewa wannan hakkin nasa ne. Wal bayyinat, sannan kuma sai ya kawo mai hujja da zai tabbatar da wannan haka ne. Dole idan kana son ka kira ka ce wannan abu naka ne, to sai ka kawo hujja. In ka ce gidan nan naka ne, na takardun gidan. In ka ce abun hawa naka ne, sai ka kawo takardun abun hawanka. Duk abun da mutum ya mallaka ya za ka samu yana riƙe da wani abun shaida da zai tabbatar mishi haka. To wannan shi ne. Bai zai kawai don mutum ya ce abu nashi ne kawai sai ya ɗauka a mika mishi ba, sai ya kawo mai dalili akan haka. An Ibn Abbas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la yuta an-nasu bidawahum ladda'a nasun dima'a rijalin wa amwalahum walakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i alayhi. Muttafaqun alayhi. Wa fil Bayhaqi bi isnadin sahihin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya yarda da su, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law yutan nasu bidawahum, da za a ba mutane duk abun da suka kira suka ce nasu ne, ladda'a nasun dima'a rijalin wa amwalahum, ce da wayansu mutane fa za su ce jinayen wayansu mutane nasu ne ko kuma dukiyoyinsu. Sai kawai mutum ya zo ya ce to ai an zubar mishi da jini wane, shi ma a bashi fansa. Kawai daga mutum ya ji haushinka sai ya zo ya ce to ai kai ka kashe mishi dan uwan shi. Ko kuma kawai daga ya ga dukiya yana son dukiyan sai ya ce tasa ce. Haka kawai ba za ka zo kana tafiya kan titi ka ce wannan gidan naka ba ne, ko wannan shagon naka ne, ko wannan motar taka ce. To dole sai ka mai sai ce lakinil bayyinatu alal mudda'i, sai ce to wanda yake kira akan abu to ya kawo dalili, ya kawo hujjan shi, dole ka kawo. Kamar yadda Baihaqi ya kawo yake ce albayyinatu alal mudda'i, wanda ya kira cewa ya kawo abu to ya abu nashi ne, to ya kawo dalili, ya kawo hujja. Wal yaminu ala man ankara, wanda kuma ya ce ba haka ba ne ya karyata, so sai ya zo ya rantsuwa. Wannan dole aka samu wannan. Idan ka ce wannan abun naka ne, to ka kawo dalilin da zai tabbatar ma naka ne. Wanda kuma ya ce wannan abun ba nashi ba, to shi kuma ya zo ya rantsuwa. To wannan shine abun da shari'a ta tsara. Dole ne mutane idan zai mutum bai zai faɗi haka kawai ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ba mutane abun da suke kira, to da wani kawai daga ya ganka ya ji haushinka sai ya ce jininka ma ya halatta don ka kashe mishi dan uwan shi, shi ma yana neman fansan dan uwan shi, ko kuma dukiyanka na nashi ne. To amma a shari'ar musulunci ba haka ba ne, dole ya kawo hujja, ya kawo dalilin da zai ce wannan dukiyar tasa ce, dole sai ya kawo dalili. Wanda ya ce ba haka ba kuma to sai ya rantse, ya rantse ya tabbatar cewa wannan abun nashi ne ko kuma ba nashi ba ne. Duk wannan shine hanyar da za a bi, to sai a samu sakamako mai kyau. Amma in ba haka da mutane za su ce kawai ai kayan na wane ma nashi ne. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam arada ala qaumil yamin fa asra'u fa amara an yushama bainahum fil yamini ayyuhum yahlifu. Daga Abi Hurairah Allah ya da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam arada ala qaumin lil yamin, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijiro wayansu mutane kan cewa su yi rantsuwa. Fa asra'u, sai suka yi gaggawa. Fa amara yushama bainahum fil yamin, sai umarni cewa ai zabi tsakaninsu, shin za su rantse, ayyuhum yahlif, waye daga cikinsu zai rantse ne. Kenan dole ne a manzo Allah sallallahu alaihi ya bijiro musu ya ce to sai su rantse, Su kawo hujjansu, mutum ya rantse ya tabbatar da cewa wannan abun nashi ne. To sai suka yi sauri, kowa ya ce zai rantse. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, to sai ku zaɓa daga cikin ku waye zai rantsuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi sai ba su ya ce, ayyuhum ya halif, wa zai rantse? To sai ku kawo wanda zai rantse ko kuma a kawo hujja da zai tabbatar da wannan magana. وعن أبي أمامة الحارثي رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. فقال له رجل: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن كان قضيبا من أراك. Daga Abi Umamat al-Harithi, Allah ya yarda da shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man iqta'a hakka imri'in muslimin bi yaminihi, ya ce duk wanda yanke hakkin musulmi da rantsuwarsa, to faqad aujaba Allahu lahu nar, hakika Allah madaukakin sarki ya wajabta mishi wuta. Wa haramun alaihi aljanna, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya haramta mishi aljanna. Faqala lahu rajul, sai wani mutum ke cewa, wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah, ya idan abun ya kasance ɗan kaɗan ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in kana qadiban min arak, ya ce ko da ya kasance ɗan aswaki ne na arak, irin ƙananan aswaki siraran na, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko shi ne in ka ci hakkin mutum, to Allah madaukakin sarki zai karɓa mishi hakkinsa. Kenan duk wanda ya ci hakkin mutum musulmi ya je rantsuwa na ƙarya, to ya san cewa Allah madaukakin sarki kuma ya san mai gaskiya. To haka ya rage gare shi in ma ya karɓa, in ma ya mayar. Duk mutumin da yake rantsuwa na ƙarya kuma, kamar da muka karanta a wancan babin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin kaba'ir mutum ya rantsuwa akan ƙarya ko shaidar zur akan ƙarya. Mutum ya san cewa ƙarya yake yi, ya karɓi hakkin mutum. To manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, to fa qad aujaba Allahu lahu nar, hakika Allah madaukakin sarki ya wajabta mishi wuta. Kai ko ba musulmi ba ne, ko kafiri ne ka ci hakkinsa, to Allah sarki zai karɓa mishi hakkinsa. Don haka lalle mutum ya kasance kare ɗauki hakkokan mutane ya ɗora a kan shi. Wa haramun alaihi aljanna, sannan ko wannan zai sa mutum ya shiga wuta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, manil muflis, kun san waye ne muflis? Sai sahabbai suka ce, wanda bai da kuɗi, bai da dirhami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shine mutumin da zai je ya zalunci da ya ci hakkin wane, sannan a ɗauko daga ayyukansa na ƙwarai ana ba mutane har a biya su, ko kuma lokacin da zai kasance bai da aiki na lada, a ɗauko laifukan mutane a ɗora mishi, sannan kuma a wurga shi a cikin wuta. Kenan kusa wannan hadisin suna tafiya da wancan hadisin. Kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, to idan mutum ya ci hakkin mutum, to fa lallai haramun ne a gare shi aljanna. Aljanna za ta yi haramta, bai zai shiga aljanna ba don haƙoƙin mutane da yake ci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wancan hadisi yake cewa, to za a wurgar da mutum a cikin wuta, za a karɓi ayyukansa na ƙwarai ana biyan mutane har ya kasance bai da aiki na ƙwarai don an biya mutane da shi. To sannan kuma wanda ya ci haƙƙinsu har yanzu ba su kare ba, to sai a ɗauko zunubansu a wurga mishi. Sannan daga ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a wurga shi cikin wuta. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah? Manzo Allah sai yake cewa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da abu ne kaɗan, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce dan abu ne dan kaɗan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, wa in kana qadiban min arak, ya ce ko da ya kasance aswaki ne na arak. Kenan komi kankanci abu, kaga dai aswaki tukila bai fi ₦100 ba ko ₦50, to wannan zai iya kai mutum mai wuta kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To don haka dole ne mutum ya kiyaye haƙƙin mutane don kar ya zo ranar gobe kiyama a ɗauki aikin shi yana ba su.
Kuma kar ka rena duk wani sabo, duk ƙanƙancinsa. Malamai suke cewa duk abin da ka gani daga ƙarami yake farawa har ya girma. Kuma Allah ma ya ce mana faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal, ko da mithqala dharra kai na alkhairi ko na sharri zaka gan shi. Kuma in ana tara abu kaɗan kaɗan yana taruwa. Duk lokacin da ake tara shi kana cewa ɗaya, biyu, uku, kana irge, sai ka ga mutum ya tara abubuwa masu yawa. To duk aikin da mutum zai yi kowane lokaci ya dinga lura cewa aikin da zai ɗin na ƙwarai ne ko na banza. To in ana tara yau da gobe fa ya san cewa za su yawa. Allah madaukakin sarki ya shirye mu. Fitintinu da suke tafiya wannan ƙasa muna roƙo Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙin su. Wahalar rayuwa da ake ciki kuma na tsanani Allah madaukakin sarki ya yaye mana. La haula lana wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.